محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu ci gaba da karantar da ‘yan uwa waɗannan matsorata masu tsoron muƙabala, ‘yan daudin sunnar Banu Umayya, da bayyana wa ɗalibansu abubuwan da suke jin tsoro, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Lallai ‘yan uwa, wayannan mutane da muke gani muke tare da su, kullum rashin kunyansu tana ƙaruwa. To amma magana ta Allah, ba za mu iya shiru ba. Shine gaskiyar magana. Ba za mu iya yin shiru ba. Wannan ya wajabta mana, ya sanya mana dole sai mun fito mun ci gaba da bayani. Da Allah ‘yan uwa a taimaka mana da sharing na wannan saƙonni masu albarka. To, ƙarin bayani game da zaman teburin mai shayi na Malam Anas da babban malaminsa Malam Kakisu Ramadan. Zan kunna su, wanda ɗazu a shafin Maɗatai mun yi taƙaitaccen karatu, yanzu za mu ɗora ga abin da zan fara da shi.
Kowa fasara musu. Kaga a nan na rubuta wannan. Bugu da ƙari, abu na biyu, muka yi muhadara tare da malamin Malam Lawan. A muhadarar na sarraha karara akan cewa ba da suka ce za a yi muƙabala, muka amsa, maimakon su jira kawai a jira sai ranar zama. Shi ne kawai asali. Za a yi muƙabala, za mu yi. So shi kenan, sai an zo haɗu.
Sai aka yi aka yi.
To kawai sai ga za ka fito ku nuna mana gurin kaza, sai aka yi wani caption, wata magana da ban faɗe ta ba. Aka canja ta biyu, ita ma aka sa wata magana da ban faɗa ba. Ita kuma sai aka mai da abin ma kaman bal za a yi, wai match time. Ni ban san yadda debate ta zama match ba. Debate shine tattaunawa, dialogue. Tattaunawa, match ayi Bal kenan.
Tattaunawa. Match ai bal.
Ko wasa. Ko wani abu na wargi. Amma tattaunawa ilimi debate ake cewa da shi ko dialogue. Sai na ga abin to kaga kamar gidajen ya ɗan shiga cikin al'amari.
Akwai
Kawai na ce kai, wannan al'amarin hanya ku zai to sai kuma ga muhadara ta zagi. To bayan sun wannan muhadara ta zagi da kuma abin da ya biyo baya na kiraye-kiraye, a shafi na malam na yi rubutu kusan kwana 4 ko 5. Na yi rubutu na ce gaskiya wannan tsarin da aka biyo shi bai yi ba, don haka zaman nan ba zan iya yi ba. Ranar da akan cewa ba za mu yi wannan zaman ba saboda kaza da kaza da kaza da ya faru.
Sun kuma zagi.
Wannan labarin ya ji wa kowa, kowa ya kalla, kowa ya ji.
To alhamdulillah.
Yanzu malam
‘Yan uwa, kamar yadda kuka ji wannan bayanai daga bakin Malam Anas, matsoraci mai tsoron muƙabala, kuma dajjali ɗalibin dajjalai, maƙiyin manzon Allah, kamar yadda suke kiran mu ‘yan bida'a, to za mu maganinsa. Kun ji. Ya ce wai an zo an sanar da muƙabala, kawai sai mu jira ranar muƙabala. Kafin ranar muƙabala kwatsam sai suka ji za mu yi lakca. ‘Yan uwa, kun ji mai Anas ya faɗa. To da Allah ‘yan uwa, ina so yanzu ku taya ni duba. Zan ba ku assignment. Ni na riga na yi screenshot. In Anas ya ga wannan bidiyon, zai iya ije i goge abubuwan da zan faɗa yanzu. Ku yi maza maza da gudu ku tafi da shafin Anas, da shafin Malam Bakar Maɗatai, da shafin Kakisu Ramadan, duk ku yi screenshot ɗin wannan abin da zan faɗa.
Lokacin da aka zo aka tsayar da za a yi muƙabala, an tsayar da topic ɗin muƙabala. Muƙabala ba topic take da shi ba. Yawwa, ba topic take da shi ba. Topic ɗin shine Anas ya yi bayani game da cewa masallatan zawiyoyin ɗariƙar Tijjaniya kaza da kaza, aka ce ƙarya ne, za a yi bayani ko kuma a zauna da shi. Wannan an yi shi ran 9 ga watan 5. Bayan wannan Anas izo i posting ranar 10 ga watan 5, ya amsa za a yi muƙabala. Ya ce malamin Kaki su zai bayani. Malamin Kaki su a wannan ranar 10 ga watan 5 ya yi posting ya saka ranar muƙabala. Aka yi waya da Kakisu aka ce an karɓi muƙabala. To me ya faru? Bayan an taho an tsaye da muƙabala, sai Anas ya fara laɓe-laɓe, jikinsa ya yi sanyi, waye ya mutu, waye ya dawo. Kwatsam sai muka ga su Anas sun yi posting. Ku je shafin Anas, shafin Anas za ku gani wannan posting ɗin, da su shafin Kakisu da shafin 'yan Izala. An ce za mu yi muƙabala da ku ranar Asabar, amma da suka tashi sai suka rubuta za su yi muƙabala, za su yi muhadara. Abinda suka ce Anas gashi zan karanta, ku je shafinsa yana nan a rubuce. Anas ya sa lakta falala tsakanin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da zawiyar Shehu Tijjani. Lakta ta musamman ranar Juma'a 15 ga watan 5 2026 a masallacin Sheikh Lawan Turayem da ke Bacirawa. Halarta na da matuƙar muhimmanci saboda tona asirin 'yan bid'a da suke ɓoyewa. Posting ɗin Anas kenan, kun gan shi? Wannan abin da na karanta yana nan a shafin Anas. Wannan posting ɗin da Anas yi, ya rubuta ranar muƙabala ranar Juma'a 15 ga watan 5 2026. Lokacin da na ga wannan abin ranar Laraba, cewar ya mun shirya za mu yi muƙabala da su Anas, kuma sai su ce za su yi muhadara a masallacin Lawan Triumph a ana gobe wannan. To wannan tana nuna sun tsorata, ba za su yadda ai karatun ba, so suke su yi wata muhadara su kuma kawar da hankalin mutane a kai. Sai na ce to ni na san ɗan Izala me musu ta 'yan gari. Juma'a za su yi lakcar? To mu ma ranar Juma'ar mu gabatar da lakca akan wannan abin da suka ce za su yi ranar Alhamis, kai mi lacca kan Juma'ar. Tunda in suka yi Juma'a, Asabar ne muƙabala, ba mu da wani mafita. Sai muka gabatar Alhamis, ba shiri muka haɗa muhadara, kuma haka za mu dinga muku. Da muka haɗa muhadara suka gani hankalinsu sai ya tashi. Suka zo daren Juma'ar, sai na ce kai Juma'ar ma a daidai lokacin da za su yi muhadara mu kuma haɗa muhadara mu ƙaryata Lawan Triumph akan ƙaryar da yawa Shehu Tijjani. Sai muka kuma haɗa muhadara, ya zama lokaci ɗaya suna yi akan wannan, muna yi akan ƙaryar Lawan da yawa Shehu Tijjani shi ma, alhalin mun yi akan ƙaryar Anas a ran Alhamis. To bayan mun yi wannan, wai yanzu amma Anas wai ike cewa wai kawai an ce za a yi muƙabala sai suka ga mun zo muna yin muhadara, ai sai mu jira a zo. A ƙarya kake munafiki, ƙarya kake yi. Abin da ya faru, ku ne kuka ce za ku yi muhadara Juma'a, ganin cewa za ku yi kuma akan abin da za yi muƙabala, shi yasa muka fito muka fara tarar wannan. Tunda muhadara da muhadara muka tare su, kuma muka zo muƙabala kuka ƙi zuwa. To zan sa shi ya ci gaba gaba gaba. Yawwa, wannan kenan abin da ya faru. Kun ji yan uwa, ɗaliban su Anas, ku mai da hankalinku. Su Anas wallahi ba sunnar Manzon Allah za su kai ku ba, halaka za su kai ku. Ƙarya suke yi. Gashi zan ɗora shi ya ci gaba.
Yanzu malam, bayan mun rubuta ba za a yi ba, bayan mun sarraha ba za a yi ba a gurin taro a cikin bainar jama'a, kuma kun saurara mun ce ba za a yi ba. Ranar Asabar na je garin Albasu taron sauka Alƙur'ani.
Eh, sanda su suka je, kai kuma kana Albasu.
Na ma ɗora before su je.
Sun ganni gana Albasu fa ina wa'azi fa. Kuma wai gana Albasu kuma aka tafi neman ta. Dan Allah malam, ya za a yi mai cikakken hankali da nutsuwa yi wa? Yanzu in ganka Albasu, sai kuma in tafi gidan ku neman ka.
Tana iya za ka iya musu uzuri cewa ko ba su gani ba.
Amma kana da adalci ba.
Ya wallahi ai musu uzuri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wai mutumin da aka haɗa muƙabala da shi za a yi ran Asabar aka yaɗa a duniya. Wai saboda ƙarya wai ya tafi Albasu ranar. Ina wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula? Kai da kake da bin kitabu was sunna. Ya ai alƙawarin za a yi muƙabala da kai ran Asabar ƙarfe 4, sai ka ce wai ka tafi Albasu. Albasun ta fi faɗin Allah wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula ne a gunka? Ka tafi Albasu? Kuma su ƴan Albasun ai sun san za a yi muƙabala da kai. Ka tura wakilci mana. Malam Anas, wallahi kalma ɗaya kuka yi sai mun fito da munafuncin ku da ƙiyayyar ku da Annabi da rashin bin ku da sunnar Manzon Allah. Abu ɗaya ba zan ban muku ba, kaf sai na ba ku amsa. Kuma duniya tana ji, ɗaliban ku za su san matsorata ne kuma yaudara ne. Ɗalibai, ku daina yadda da wayannan malaman naku, maƙaryata ne. Ba sunnar Manzon Allah suke bi ba. Zan sa shi ya ci gaba mataki na gaba. Yawwa.
Shi na rubuta ko su ko a fassara musu ba.
A da rubuta.
Kaga A nan na rubuta wannan. Bugu da ƙari, abu na biyu, muka yi muhadara tare da malamin.
Wai ya ce ya rubuta a duniya, wai ya sarraha ba zai wannan zaman ba. Wallahi azim ƙarya yake yi, bai rubuta ba. Kuma da aka yi rubutu, kai da ka ba da lambar malamin ka Kakisu. Kakisu, muna da wayar da aka tsaida lokaci da shi. Muna da wayar da muka je gun muka kira shi. Shin Kakisu ya kira mu ya ce kun gaza ba za ku zauna ba? Bai kira ba. Ka yi bidiyo cewar ka gaza ba za ka zauna muƙabala ba, baka kirawo ka ce ka gaza ba za ka zauna muƙabala ba. Ka dai ce mana wai a gurin lakcar ku da kuka yi da ku da Lawan Triumph ka ce ba za ka zo wannan zaman ba saboda wasu dalilai. Wane dalilai ne? Mu ba mu ma ji ba. Kuma duk abin da ka faɗa ai yaran ku suna yankewa su yi posting. Yaran ku ba su yanke sun yi posting ba, mu ba mu gani ba. Kuma in ma mun gani misali, wallahi al'azim ba mu gani ba, amma in ma mun gani ai mu ya kamata ka kirawo ka ce mana ba za ka zo ba. Mataki na gaba kenan, bari mu ci gaba da saurararsa.
Suka sha ba. Ka gane ko malam? To da na ga waɗannan zage-zagen da suka yi. Kuma cikin ikon Allah sai muka samu manya sun ɗan taɓa ma kai. Ce yanzu muƙabala za ku yi da masu zagi a masallaci.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yanzu muƙabala za ku yi da waɗanda za su fito su canja magana da ba ku faɗa ba, shi ita za ku ba tattauna kuma a kai.
Ni kai na an kira wani akan To ni abin da ma aka kira wani akai mana. Akwai wanda ya kira ni ya ce wai akan me za a yi muƙabala.
Salamu alaikum. To kun ji yan uwa. Anas ice manyansu sun kira su sun ce yanzu za su zauna ne su yi muƙabala da masu zagi a masallaci. Kowa ya ji mai Anas ya ce. Masu zagi a masallaci. Na biyu, masu canza topic ɗin magana. Wai wane topic aka canza maka, Anas? Magana ce ka ce ga abu a ɗariƙa aka ce ƙarya kake, zo a zauna da kai ka tabbatar. Me ya canza maganar da aka yi ma ne? Har yanzu a haka ake, abin da ka faɗa ƙarya kake yi, fasikanci ne da dajjalanci da buhutani ka ƙirƙira wa Shehu Tijjani da almajiransa. In ka isa har yanzu ka zo ka tabbatar. Me canza maganar? Maganar zagi kuma da ka ce wai malaman ku sun ce a za ka zauna da masu zagi ne a masallaci, to bari ku ji masu zagi a masallaci. A addinin Izala, wannan zagin da kuka ji Anas ya faɗa da ma'anan mummunan zagi, sun ce shugaba yana yi, amma nasu annabinsu yana yi, amma Annabi Muhammadu ba dai Annabi Muhammadu namu ba. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin da muka sani riwaya daga Anas, lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la'anan wala fahashan wala sakhaban.
Shine abin da muka sani da Annabi Muhammad. Abin da muka sani da Annabi Muhammad, Allah ya gaya wa Annabi cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kar ku zagi wanda suke bautawa wani Allah. Domin me? Fa yasubbullah adwan bighairi ilmin. Abinda Allah ya koyar da manzon Allah kenan. Manzon Allah ya koyar da wannan. To yanzu bari mu ji. Ya ce muna zagi a masallaci, bari mu ji.
Ba da matsala wallahi. Sai tiran da nan ba.
Za ku ji masu zagi.
Ba da matsala. Kuma ga su matsiyata komai sai sun yi magana. Da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da babba. Kuma ga su matsiyata komai sai sun yi magana. Da wanda ya dace ba da matsala wallahi. Sai tiran da nan ba. Allah ya ba da matsala. Kuma ga su matsiyata komai sai sun yi magana.
To alhamdulillah, wannan Sani Rijiyar Lemo ne. Anas ya ce muna zagi a masallaci. Nan gurin da Sani Rijiyar Lemo yake, ina tunanin dai kamar ko gidan caca ne? Eh. Muna tambaya Anas, nan gun da Malam Sani Rijiyar Lemo yake cewa wasu matsiyata wanda lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la'anan, manzon Allah bai kasance mai tsinewa mutane ba, wala fahashan, manzon Allah bai kasance mai alfasha ba. Nan gashi Sani Rijiyar Lemo, Anas ka ce muna zagi ko? To wannan zagin da Sani Rijiyar Lemo ishi a gidan giya yake?
Kuma ga su matsiyata komai sai sun yi magana. Da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da babba da ƙarami.
Eh, to.
Akwai abin da
Yan uwa, wannan Sani Rijiyar Lemo ne yake cewa yan trending matsiyata. To kun ji masu zagi a masallaci, dattijai masu gemu masu zagi a masallaci ɗaya. Nan mun ji Bello Yabo yana zagi da dan takutukutuka ba. Mun ji Bello Yabo ya bidiyo ya ce annabinsu su Ahlus sunna irin tasu masu ƙaryar sunna. Bello Yabo ya ba da labari ya ce shi ma wai yana zagawa. Kuma ina Bello Yabo ya gano? A cikin ƙarairayin da aka jingina wa annabi a Bukhari da muke cewa ƙarya ne. Yanzu za ku ji inda wannan zagin ike sunna a gun Anas. Idan ba sunna ba ne zagi a gun ku Anas a aƙidar ku, to ka ba mu amsar wannan hadisan. Muslim da Buhari ƙarya suke? Eh, ku tura masa ya ba mu amsa, zan karanta su. Shin Bukhari da Muslim ƙarya suke yi? Daman mu a gun mu ƙarya ne. Wannan magana ƙarya ce. Eh, ba Buhari da Muslim ba, kowa ya rawaito ta maƙaryaci ne. Wannan magana ba da zan kayan yanzu gata. Alhamdulillah. A ƴan uwa, ya zo a Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 450, a 442, Kitabu Salati, babu kurujin nisa'i ilal masajidi. Yace haddasani Harmala ibn Yahya, zuwa ƙarshe ya ce akbarani Salim an Abdullahi anna Abdullahi bin Umar, to Abdullahi dan Umar ƙala ya ce sami'tu Rasulullahi, na ji manzon Allah na faɗi, la tamna'u nisa'akum, kar ku hana matayenku a almasajida zuwa masallaci, idan sta'azannakum, in sun nemi izinin ku, ilaiha, kan su tafi. Ƙala ya ce fa ƙala Bilal ibn Abdullahi, Bilal dan Abdullahi sai ya ce Abdullahi bin Umar, wallahi la namna annahum, kai irin barnar da suke yi gurin zuwa masallaci, wallahi mun hana su. Fa aqbala alayhi Abdullahi, fa aqbala alaihi Abdullahi, sai Abdullahi dan Umar ya waigo, fasabbahu, cusa masa ashar, sabban sayyi'an, zagi na alfasha, mummunan zagi. Sunna ce a gunka, sunnar Abdullahi dan Umar ce a gunka. Ya juyo ya kalli wani ya yi masa zagi, mummunan zagi. Nan me hukuncinsa? Ba kalmar zagi kai ba, sai kai da na sanin ka maganar zagi. Billahi azim sai kai da na sani. A mimma sami ma sami'tuhu sabba misluhu qaddun, nace ban taba ji yayi Zagi mutum irin yanda ya zage shi ba. Itimis a wannan ruwayar tana nuna Abdullahi bin Umar yana zazzagin mutane, ba iya wannan izaga ba. A gunku kuma zagin daidai ne. Ana tare da ni? To maganar zagi kake a masallaci, to gashi kun ce sahabi yana zagin dan uwansa sahabi, mummunan zagi, kuma daman ya saba zagin. Muslim hadisi na 442, ka fito ka ban amsa in ka haifu. Ya kuma zuwa a wani hadisin shi ma a Sahih Muslim na maganar a izhabi fardihi hatta tafdimihi. Hadisi ne a Muslim game da maganar matar da ta zo ta yi zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata a ki tafi da shi ki sha sai kin yaye shi. Falamma faɗa matu, lokacin da ta yaye shi, a tatu bisabi, ta zo da manza, ta zo da jariri, fi yadi bisabi fi yadihi kisratun khubzin, a hannun jaririn akwai guntun gurasa. Faƙala, sai ta ce, haza ya nabiyullahi kad faɗamtu, wannan yaron ne na yaye shi, wa qad akala ta'ama, ya ci abinci. Fadafa as-sabiyu ila rajulin minal muslimina, sai manzon Allah ya miƙa wai yaron a hannun wani mutum daga cikin musulmi. Summa amara biha, sannan ya umarta a tafi da ita. Fahufira laha ila sadariha, aka yi mata rami zuwa ƙirjinta. Wa amaran nasa, wasu annabi ya umarci mutane, farajamuha, sai suka jefe ta. Fayuqbilu Khalidin, sai Khalid bin Walid ya juyo a bihajarin, da dutse, fara ma ra'asaha, sai ya jefe ta aka. Fatana bahaddamu, sai jini ya dinga tsartuwa ala ya tsartuwa a fuskar Khalid. Fasabbaha nabiyyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya kuke masu ƙaryar sunna. Wai fasabbaha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wai sai annabi ya zage ta. Ka ji tsinan nufa. Fasabbaha nabiyyu, haka kuka ce a Musulmi, kuma kun ce kun yadda. Wai da fasabbaha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wai annabi ya zage ta sallallahu alaihi wasallama, sabbahu iyaha. La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasabbaha kai, sai Khalid ya zage ta. Fasami annabi sallallahu alaihi wasallama sabbahu iyaha, afwan, sai manzon Allah iji zagin da Khalid yayi mata. Faqala, sai ya ce, mahalan ya Khalid, haba Khalid, ya zaka haka? Fa wallazi nafsi biyadi laqad tabat tawbatan law taba sahibuha maksin la ghufira lahu. Ai ta riga ta tuba Khalidu, me yasa zaka dinga zage ta? Mafahumul mukalafa kenan. Wannan baiwar Allah da a ce bata tuba ba kenan, kaga ya halatta za a zage ta ko? Wannan kenan. To bari mu tafi wani hadisin na zagi da kuka ce shu ana yi a cikin sabai da irin wannan. To a hadisi na gaba, shi ma a Sahih Muslim ne, juz'i na 7 shafi na 60, hadisi mai lamba 706, Kitabul Fada'il, babi mu'jizatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yawwa, qad shabaka rajulani wal ainu. Yawwa, a wannan hadisi mai lamba 706 sun kawo cewa wai faji'inaha wa qad sabaqana ilaiha rajulani faman ja'a minkum fala yamassu min ma'iha shay'an. An yi tafiya ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yayi bayani cewar gobe za a yi muku izini a bisa ƙorama ta Tabuka. To wa innakum lan ta'tuha hatta yubhiya an-nahar, ba za ku je gurin tafkin nan na Tabuka ba sai lokacin walha. To idan lokacin walha yayi, faman ja'aha minkum fala yamassa min ma'iha, wanda duk ije wannan gurin na Tabuka kar isha ruwan wannan gurin na Tabuka shay'an hatta atiya, kar isha sai na zo. Faji'inaha, sai muka je gurin, wa qad sabaqana ilaiha rajulani, wasu mutum biyu daga cikin mu sun riga mu zuwa. Wal ainu mislu sharaki tabibbu bi shay'in min ma'in. Qala, ya ce Fasa'alahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wai sai manzon Allah ya tambayi wa'annan mutane guda biyu ɗin, hal masistuma min ma'iha shay'an? Shin yanzu wannan ruwan rijiyar kun sha wani daga wannan ruwan rijiyar ne da na ce in an zo kar a sha? Kun sha? Me suka ce wa annabi? Qala na'am, suka ce mun sha Rasulullah. Fasabbahu man nabi sallallahu alaihi wasallama. Wai sai annabi ya zage su. Sai annabi ya me? Ya zage su. Su a gunsu annabi yana yin zagi, shi kuma ɗabi'ar manzon Allah wala yantaqimu ala ahadin li nafsi, bai taɓa yi wa wani hukunci dan ya yi masa wani laifi a kankin kansa ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ba, annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ba. Bari dai yana yin hukunci ne idan an keta alfarmar Allah. To nan ma su Anas kun ce shugaba yana zagi, kun ce shugaba yana zagi, kun ji addinin su ko? Wai shugaba yana yin zagi. Yawwa, saboda haka wai da wa qala lahu ma sha Allahu ay yaqula, kai bayan zagin ma annabi wai ya gaya musu baƙaƙen maganganu, wai fa abin da Allah ya so ya faɗa, ma'ana sai da ya faɗi abin da yake so wanda yake na rashin daɗi na baƙaƙen maganganu, haka suka rubuta gashi. Ya gaggaya musu abin da Allah ya so ya faɗa. To kun ji ko masu ƙaryar sunna. Na uku, a addinin ku Anas, annabi a gunku irin annabin ku ku da kuke yi masu ƙaryar sunna, ya zo a Sahih Muslim a mujalladi na 8 shafi na 25, hadisi mai lamba 2601 da 2602, wai cewa wai manzon Allah ya ce, Allahumma inna ma ana basharun minal fa ana basharun, ya Allah ni mutum ne, fa ayyuma rajulun minal muslimina, kowane mutum ne daga cikin musulmai, duk wanda daga cikin musulmi sababtuhu na zage shi, aw la'antuhu ko na tsine masa, aw jalattuhu ko ne mishi bulala, fa ja'alna lahu zakatun wa rahmatan, Allah ka sanya ta zama masa lada da rahama. A hadisi na 2602 kuma sai suka ce wai wasu mutane ne daga cikin sahabban annabi suka shigo gun annabi suka fusata shi, wai sai shugaba ya cuccura ya ɗuɗɗura musu zagi ya tsine musu. To Anas, ka ji inda ku kuke zagi, inda kuka ce a nan kuka koyo naku zagin. Wannan kenan. To alhamdulillah, za mu tsaya iya nan ƴan uwa, ko kuma bari mu ɗan ƙara abu ɗaya. Eh, bari mu ƙara abu ɗaya. Ai kun fara jin mu kenan. Za mu ci gaba.
Bisa tsari ba gama cimma matsaya ba, suka fara fitar da sanarwa ta canja zance, sai ga muhadara sun yi. Ko ganin hadari ko mene, suna yin wannan muhadarar, na rantse da Allah malam har da zagi. Zagi fa na za ku ci kaza.
Haba.
Na rantse da Allah malam.
Za ku ci kaza.
Kazan ku ashar zagi na maguzawa wallahi a cikin masallaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To Anas, kun ce shugaba yana zagi ko a Muslim yanzu da muka karanta. Na ɗaya ka zo ka ba mu amsa. Na biyu kuma malamin ku Sani Rijiyar Lemo, mu shi muka ji yana zagi, gashi.
Akwai abin da in za a yi tattauna da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da babba da ƙarami. Kuma ga su matsiyata komai sai sun yi magana a kansa. Da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da babba da ƙarami. Akwai abin da in za a yi tattauna a kan
To masha Allah, to wannan a taƙaice kenan, sai an kuma jin mu a zama na huɗu kenan ko na uku. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala zan tsaya a nan, kuma za mu ci gaba da ragargaza wayannan mutane. Wannan zaman teburin mai shayi da suka yi, za mu bi shi one by one mu wayar da ƴan uwansu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq الخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله مقدار العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. Wai tsaya. Show connect. Wai tsaya, wai tsaya, wai tsaya, wai tsaya.
Abin nan yanayi.